Ganawar keke da keke da shugaba Vladimir Putin a Beijing. Mutanen biyu sun bayyana cewa haɗin gwiwa tsakaninsu ba ta da wani iyaka. Akwai dai kyakkyawar alaƙa ta tattalin arziki da wasu tsare-tsare tsakanin ƙasashen. Gwamnatin Ukraine ta yi Allah wadai da wani ƙazamin hari mai linzami da Rasha ta kai kan wata madatsar ruwa da ke kusa da birnin Kryvyi.
Now, the Ukrainians say this is Russia trying to get its revenge.
Wakilar BBC ta ce Ukraine ta bayyana harin da martani kan hare-haren da take kaiwa Rasha na fatattakar ta daga arewaci da gabashin ƙasar. Jami'ai sun ce harin ya lalata madatsar da shafar samar da ruwan sha da kuma barazanar ambaliyar ruwa. An umarci mazauna yankin Kryvyi su gaggauta barin gidajensu. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya ce Rasha na kaddamar da hare-harenta kan gine-gine masu muhimmanci da ke nuna matsoraciya ce a filin daga. An shafe daren jiya dubban mutane na rigirgin zuwa bankwana da gawar Sarauniya Elizabeth bayan shafe tsawon sa'o'i kan dogayen layuka da tsayin ya zarta kilomita 4 a tsakiyar birnin London.
You can see two streams of members of the public.
Wakilin BBC ce ana iya ganin jerin gwanon mutane da ke zuwa ɗaya bayan ɗaya, da dama na zub da hawaye da durƙusawa barin girma gaban gawar sarauniyar. Al'umma za su ci gaba da wannan tururuwar bankwana da gawar daga yanzu har zuwa ranar Litinin da za a binne ta. Tun a jiya aka shimfiɗe gawar a ginin majalisar ƙasar na Westminster. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Armenia ta ce sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Azerbaijan bayan shafe kwanaki 2 suna tafka rikici a kan iyaka, abin da ya kai ga mutuwar mutane sama da 150 tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai har yanzu Azerbaijan bata tabbatar da wannan yarjejeniya ba. Ana sa rai tawagar jami'an tsaron haɗin gwiwa da Rasha ke jagoranta za ta isa Armenia a yau Alhamis. Rikicin wannan lokaci shine mafi muni tun bayan tsagaita wuta tsakanin ƙasashen da suka tafka gajeren yaƙi shekaru 2 da ta gabata a yankin Nagorno-Karabakh. Kakakin shugaba wato Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce shugaban ya haɗarin mota a birnin Kiev, sai dai ba a bai wani samu rauni ba. Sergei Nakaforo ya ce wata mota ce ta yi karo da motar shugaban a lokacin da yake zagayen birnin ƙasar. Likitoci dai sun duba shugaban, amma babu wani cikakken bayanin da suka bayar kawo yanzu. An kai sauran mutane da ke cikin motar da ta yi karo da ta shugaban asibiti. Mr. Nakaforo ya ce an kaddamar da bincike kan haɗarin. To kun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar yadda aka je a cikin labaran duniya, dubban al'umma ke ci gaba da shafe tsawon dare a layi domin kaiwa ga inda aka ajiye akwatin da ke ɗauke da gawar Sarauniya Elizabeth don ban kwana da ita a ɗakin taro na Majalisar Dokokin Birtaniya wato Westminster Hall. Can a wasu ƙasashen ma ana gudanar da matakai ne na gudanar da taruka na musamman domin martaba sarauniyar wadda ta cika kwana na 7 da rasuwa. Can a Canada a yau 'yan majalisar dokokin ƙasar za su koma kafin ainihin ranar da aka shirya komawar zaman majalisar a Ottawa domin zama na musamman na tunawa tare da bankwana da sarauniyar. A Hong Kong ma jama'a na bin layi tsawon sa'o'i domin bankwana da Elizabeth ta biyu a wani taro da ake ganin kusa mafi girma a wajen Birtaniya na girmama ta. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Yayin da a birnin London dubban jama'a ke kan layin da suka shafe dare domin yin bankwana da sarauniyar, inda hukumomi suka ɗauki tsauraran matakan tsaro da ba a taɓa gani ba nan kusa. Jami'an tsaro ba kan rufin gine-gine ba, ba ramukan ƙarƙashin tituna ba, duk domin tabbatar da tsaro a wannan taro da ke zaman ɗaya daga cikin mafiya girma da tarihi a Birtaniya domin bankwana da sarauniyar. Kazalika can a ƙasar Canada da kuma yankin Hong Kong su ma suna cikin yanayi na kama da abin da ke gudana a birnin na London. A Canada, 'yan majalisar dokokin ƙasar na koma domin zama na musamman na tuna da martaba sarauniyar, wadda ita ma a lokacin rayuwarta ta ɗauki ƙasar ta nahiyar Amurka ta Arewa da muhimmancin gaske. Marigayiya Sarauniya Elizabeth ta biyu ta ziyarci Canada fiye da duk wata ƙasa ta ƙungiyar ƙasashen renon Ingila Commonwealth, inda ta kai ziyara sau 22.
Kamar yadda za a yi jana'izar sarauniyar a ranar Litinin, ƙasar ta Canada ita ma tana cikin makoki na kwana 10, inda za a kammala makoki da hidima ta ƙasa ranar Litinin ɗin a can. Sarauniya Elizabeth zai ta kasance shugaban ƙasar ta Canada kusan tsawon rabin kasancewarta. Tsoffin ministoci da shugabannin ƙasar na da da na yanzu na cikin alhinin rashinta tare da tuna da ita a matsayin sarauniyar da ta ƙaunaci ƙasar tasu sosai. Marigayiyar sarauniyar ta kasance babbar kwamandar sojojin ƙasar da kuma shugaba ta naɗi ga 'yan sandan doki na ƙasar ta Canada. Wakilan dukkanin waɗannan rundunoni biyu za su kasance a London a yayin gudanar da jana'izar tata. Can a yankin Hong Kong ma, jama'a da dama ne ke bin wani dogon layi tsawon sa'o'i su ma a taron da ake ganin mafi girma a wajen ƙasar Birtaniya domin martaba sarauniyar. Jama'a na kan dogon layin ne ɗauke da furanni da katina da ke ɗauke da rubutun ƙauna na bankwana ga sarauniyar.
An gaida Muhammad Annuru Muhammad. To idan muka je Najeriya, masana harkokin tsaro a ƙasar sun fara tsokaci tun bayan da ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar da kuma majalisar sarakuna suka yi kiran da a samar da 'yan sandan jiha domin taimakawa wajen tunkarar matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin. Kafin wannan lokaci, jihohin kudancin ƙasar ne ke kan gaba wajen fafutukar ganin an samar da 'yan sandan jiha, yayin da jihohin arewacin Najeriya ba sa goyon bayan hakan. Sai dai bayan kammala wani taro da gwamnonin arewan suka yi a farkon makon nan, sun nuna buƙatar a samar da 'yan sanda a matakin jiha, al'amarin da Barista Bulama Bukarti, babban jami'i a cibiyar kawo sauyi a ƙasashen duniya ta Tony Blair da ke London, ya ce matsalar ce ta ci tura har suka sauya matsayar tasu a yanzu. Ga ƙarin bayani da ya yi wa Zahraddeen Lawan.
Abu ne wanda aka daɗe ana kiraye-kiraye, amma iya 'yan kudu ne suke wannan kiraye-kiraye. To yanzu tura ce ta kai bango, kuma sun yanke ƙauna cewa gwamnatin tarayya za ta iya, shi yasa har ka ga wato daga arewa an fito ana wannan kiraye-kiraye.
Kamar abu ne mai yiwuwa a samar da waɗannan 'yan sanda a matakin jihohi ɗin haka?
To abu ne mai yiwuwa idan aka yi wa kundin tsarin mulki gyara. Gyaran kundin tsarin mulki yana da matuƙar wuya, amma za a iya yi. Domin in ka duba tanaje-tanajen kundin tsarin mulkin ya tanaji cewa ne wato ya kasance akwai rundunar 'yan sanda guda ɗaya a ƙarƙashin gwamnatin tarayya da shugabansu ƙwaya ɗaya. Kenan idan kana so ka wargaza wannan ka ba wa jihohi dama, to lalle ne sai ka yi wa kundin tsarin mulkin gyaran fuska ta yadda zai tanaji cewa akwai 'yan sandan tarayya sannan kuma a yi 'yan sandan jihohi.
Ana cewa akwai fargabar idan aka samar da irin waɗannan 'yan sanda, mai yiwuwa gwamnoni su yi amfani da su wajen cizguna wasu, musamman 'yan jam'iyyar hamayya.
To ai gaskiya Malam Zaharaddin, wato abin ya zama kaman gaba kura baya sayaki ne. Domin yanzu da ake kiraye-kirayen cewa wai ai 'yan sandan jihohi, ka duba mana sauran abubuwan da a yanzu suke ƙarƙashin jiha, shin ingancinsu ya fi na gwamnatin tarayya ne? Misali asibitocin jiha da makarantun jiha da sauran abubuwa da yanzu haka kundin tsarin mulki ya ba wa gwamnoni ya fi na gwamnatin tarayya inganci? Ashe kenan ko da ka ba wa jihohi 'yan sanda, ba lalle harkar ta gyaru ba, domin gwamnoni ba su nuna bisa alama cewa ga abubuwan da suke hannunmu wanda muke ƙoƙari fiye da gwamnatin tarayya ba. Abu na biyu kuma akwai tsoro na cewa idan fa aka ba wa gwamnoni daman yin 'yan sandan su na kansu, to wato gwamnoni za su yi amfani da wannan 'yan sanda wajen cusguna wa dukkan wanda ba sa so, musamman 'yan adawa. Kuma babban misalin da za ka duba ka gane cewa haka za ta iya faruwa shine hukumomin zaɓe na jihohi. Tun da aka ba wa gwamnoni daman yin zaɓen ƙananan hukumomi, yana da wuya ka ga wata jiha ƙwaya ɗaya a Najeriya tun daga ranar da aka ba su zuwa yanzu da zaka ce ta taɓa wani zaɓe mai inganci. To tsoron da ake shine in kai ɗan sandan jiha irin wannan za su mai da su yaransu.
To a irin wannan yanayi me ya kamata a yi kenan don a samu maslaha, tunda yanzu buƙatar cewa a samar da 'yan sandan jiha ɗin kamar yana ƙaruwa?
To in ya zama dole sai an yi 'yan sandan jiha, Hanyar da za a bi a samu a magance matsaloli shine, na farko, a yi dalla-dalla, a fito da dokar da za ta yi dalla-dalla akan huruminsu da kuma hurumin 'yan sandan tarayya. Sannan kuma dole ne a tashi iyakokin jihohi a ware dalla-dalla don kar a samu artabu tsakanin 'yan sandan jiha ɗaya da jiha ɗaya in har ta zama dole. Sannan kuma ya zama makaminsu yana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne ko gwamnatin tarayya, ta yadda wani gwamna ba zai shigo da makamai da suka wuce kima ya zo ya yi ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya ba.
Barista Bulama Bukarti kenan, babban jami'i a cibiyar kawo sauyi a ƙasashen duniya ta Tony Blair da ke London. To a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da samun rikicin cikin gida tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP, abin da ya kai ga rarrabuwar kawuna tsakanin magoya bayansu da kuma wasu manyan shugabanninta. Akwai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke ganin wannan rikici, idan ba a shawo kansa da wuri ba, na iya tasiri a zaɓen takarar gwamna na shekara ta 2023. Ko da yake akwai masu ra'ayin cewa ai an ɗinke barakar da ke tsakaninsu. Daga Kanan ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Tun dai bayan gudanar da zaɓen cikin gida na wanda zai tsaya jam'iyyar PDP takarar gwamna a jihar Kano, barakar da ke damun jam'iyyar ke ci gaba da ƙara ruruwa tsakanin ɓangarorin da ke jayayya da juna. Ɓangarorin da ke jayayya da juna a jam'iyyar ta PDP sun haɗa da nan takarar gwamnan jihar Muhammad Abacha da ke biyayya ga shugabancin Shehu Wada Sagagi da kotun ɗaukaka ƙara ta rushe a makonnin da suka gabata, da kuma na Sadiq Wali da ke da goyon bayan shugabancin jam'iyyar PDP ta ƙasa. Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta PDP irin su Bashir Sanata na fargaba sakamakon ganin yadda ake neman yi musu sakina dafe.
Wanda shugabancin jam'iyya yanzu haka muna gaban kotu ana shari'a, har kujerar gwamna yanzu haka a Kano ana gaban kotu ana shari'a, wanda kuma zaɓe ya karato, sauran jam'iyyu sun san suwa 'yan takarkarinsu, amma mu PDP rigima ta da baibaye mu. To kaga wannan ba zai faɗa mai ido. Muna nan a jam'iyyar PDP, ai jam'iyyar mu ce, kuma ba mu da inda ya fita, kuma nasarar ta muke nema kamar yadda na gaya maka tun daga farko. Amma Allah ma ba zai taimake ka a lamarinka ba idan har baka tunkari Allah da lamarinka ba. Ai wannan jam'iyyar mai kayan marmari ana raina ta, amma kullum da ƙarfi take yi, kuma matasa suna tare da ita, kuma su hankalinsu a kwance yake domin ba su da rigimar 'yan takarkaru ko shugabanci.
A ɓangare guda, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar irin su Yakubu Yarima na cewar duk da rikicin cikin gida da ke damun jam'iyyar tasu, jam'iyyar za ta yi tasiri, musamman ganin yadda al'ummar jihar suka kosa da irin mulkin da jam'iyyar APC ke yi a jihar.
Kano babu wani rabe-rabe wanda.